Faransa su suka fara neman su tafiya su. Dama menene dalilin zawowarsu ƙasar mu? Shine suka ce za su zo su kama ma ƙasar mu yaƙi da wanda suke 'yan ta'adda. Ana cikin yin wannan da wannan juyin mulki da ya samu, da kansu suka ce za su tafiyar su. Kuma duk mun ga irin illoli da suke shibkawa a ƙasar mu. Dalilin wannan duk 'yan ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka ce su bara mana ƙasar mu.
To ba kwa tunanin nan gaba za a iya buɗe wata ƙofa na ko su dawo cikin ƙasar?
Da suna nan, ai duk bai wuce ba shekara 10 da suka zo suka zauna a ƙasar mu. Wani abu ya same mu? Sai in ce ma su ne da abin wannan fitina da ta samu a ƙasar mu.
To kamar yanzu Nijar tana da ƙarfin tattalin arzikin da za ta iya tabbatar da tsaro a yankunan ta, ganin irin ƙalubalen da take
Kai dai mutanen nan su tafi da su bara mana ƙasar mu, za ku gani abin da zai wakana insha Allah.
Kana ga za ku iya magance matsalolin tsaron da kanku?
Yau can dawa ake tsare da mu. Ai ƙasar mu ta nuna sojojin mu, ai duk kowa ya san su a Afirka. Mun samu matsala sosai shekaru na baya, 'yan tawaye ko kuma masu tare hanya. Ai kun gani ba mu taɓa yarda ba ma wani ya zo ƙasar mu ya ce zai kama. Sojojinmu ne da kansu suka kawo suka dawo da zaman lahiya a ƙasar mu. Kuma mun yi imani radda mutanen nan za su tafi a ce soji nasu ɗaya bai cikin ƙasar mu, zaman lahiya zai dawo.
Waɗansu ƙasashe makwabtan Nijar kamar Burkina Faso da Mali suna ta ƙulla ƙawance da ƙasar Rasha. Shin Nijar ita ma tana wannan tunanin?
To ni wannan abu yana ɗarme mini kai. Waɗannan maƙwabtanmu ne, 'yan uwanmu ne, kuma muna da 'yancin kanmu. Radda 'yan ƙasarmu da magabatanmu aka ce za a kulla alaƙa da kowace irin ƙasa, to wane ne zai iya hana? Ƙasa ta Najeriya ko ƙasa na wanda suke kewaye da mu, ai kowa yana neman alaƙa da ko inda wanda ransu ya so, wanda ƙasashensu inda za su samu su bunƙasar da arzikin ƙasarsu. Kenan duk ko mene ne zai wakana, wannan inci mu ne, namu ne wannan.
Amma kuna wannan tunanin na cewar wataƙila?
To kai ka hana in dai abin ya faru haka?
Kuna wannan tunanin kenan.
Yau shi ne nake nuna maka, idan Allah ya sa wannan kin ya zo, 'yan ƙasarmu ne gaba ɗaya za su tashi su zaɓi wannan.
To kamar batun tattalin arziki, saboda takunkumi da ƙasashen ECOWAS suka sawa Nijar, kamar yaya kuke fuskantar abubuwa na gwamnati a yau da
Wannan rashin adalci